Ya yi hani akan aikata wani abu mummuna kuma ya zaburar a aikata kyakkyawa, dole ya amfani da policy na reward and punishment. Saboda Allah ya gina ɗabi'ar ɗan adam yana buƙatar reward, yana buƙatar sawab, yana buƙatar kuma punishment wani lokacin. Yana ya ku iyaye na mata, a cikin hanyoyin da za ku bi na hana yaranku su aikata munana kuma ku sa su aikata kyawawa, to ya zama kuna da sakayya idan an yi mai kyau. Duk yaron da ya aikata mai kyau, a yi mai sakayya, a masa kyauta. Ita ma ladabtarwa ne. Ya yi abin kirki, ware shi a cikin ɗan uwansa yara, ki ba shi wani abu da za a yi tafi, ki ce a tafa masa, a ɗau hotonsa, a ce ya yi abin kirki. Wannan yakan sa yaran da ba su yi aikin da ya yi ba su zuciya gobe su aikata mai kyau. Kada ku fifita ɓangaren wato horo, horo ya zama shi ne ya fi yawa akan abin da ya shafi wato bayar da sakayya, shi ne asawab. Wannan yana da tasiri ƙwarai. Sannan akwai shi kansa yin horon. Zan yi bayani akan yaya shari'a ta ce a yi wa yaro horo, me malamai suka ce dangane da yi wa yaro horo. Asali dai malamai sun ce al'aslu fi tarbiyyatil abna'i bishafaqati wal lutfi wal rahmati wa lil janib wa laysa al iqab. Asali akan tarbiyyar yara, ana yi wa yaro tarbiyya ne da ladabtar da shi tare da tausayi. Abin mamaki, kana dukansa kuma kana tausayinsa. Dole ne idan za ki yi wa ɗa tarbiyya ko ta hukuma ne, to ki tausaya masa da tausasawa da sauƙaƙawa da rahama da jin ƙai. Kina bugunsa ko kina masa faɗa ko kina ja masa kunne, a cikin zuciyarki kuma kina tausayinsa, saboda tausayin da Allah ya sa wa ƴa mace na ɗa a cikin zuciyarta, da kuma shafaka da jin ƙai da rahama da Allah ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da yara ƙanana. Duk tarbiyyar da babu irin wannan tsari, to ba za ta ci nasara ba. Lokacin da uwa za ta bugi yaro ko za ta yi masa tarbiyya tana cike da fushi da faɗa, za ki iya kashe shi, za ki iya karya shi, za ki iya makanta shi, za ki iya sa baya ji. Akwai uwar da ta mari ɗanta a kunne sai ya kurmance, ya zama kurma saboda ta masa mummunan mari. Akwai uban da ya daki ɗansa a fuska sai da idon ya yi jini, yana zubar da jini. To kun ga wannan tarbiyya ne bil ghilzati, akwai tsanantawa. Allah kuma ya ce walau kunta faddan ghalizal qalbi lanfaddu min hawlika fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr fa idza azamta fatawakkal ala Allah inna Allah yuhibbul mutawakkilin. Wani ya zo dukan ɗansa ya kashe shi saboda bai saka wannan ka'idar ta cewa idan za ka tarbiyyantar da yaro ya zama akwai tausayi a cikin dukansa ba. Ya zo yana dukan ɗansa sai ya mutu. Kwanan nan a Kano, a wata makaranta daga cikin makarantu da aka buɗe a Kano wanda ake cincirin da kai 'ya'ya, wani malami ya zo yana punishment wa yaro, yana dukan yarinya, sai ya kashe ta, sai ta mutu. Me yasa? Saboda educationally bai karanta tsarin tarbiyya da punishment a tsari na education ba, ballantana tsarin musulunci, tunda makarantar daman ba ta musulmi ba ce ba. Yarinya gurin ta mutu saboda ana mata punishment. To kenan iyaye ya kamata ku gane, kar wajen ladabtar da yaro ku zo ku kashe ɗanku ko ku kashe ɗiyarku. Akwai masu tarbiyyantar da yaro da masa hukuma da yunwa. Ba zan baka abinci ba. Idan an ci abinci a kulle kicin, kar a bashi abinci. Ba mamaki yunwa ta kashe shi, ba mamaki ya kamu da ciwon ulcer. Akwai yadda suke tarbiyya, su saka yaro su ce wai suna da kurkuku a gida, a sa yaro a ɗaki, a kashe wuta, a cikin duhu, a kule shi, a ce sai ya kwana a haka.
Ba mamaki zafi da ɓacin rai da damuwa ya sa ya haɗi zuciyarsa ya mutu, ya zo ya barki da kuka. Da haka irin wannan akhta, irin wannan kurakurai da iyaye suke yi wajen tarbiyyar yara, ya kamata mu ƙoƙari mu kiyaye. Abu Huraira ya ruwaito wani hadisi sahihi ingantacce daga Annabi Rahama sallallahu alaihi wasallam cewa Annabi yana jin ƙayin yara, Annabi yana tausayin yara. Wata rana wani mutum ana ce da shi Aqra ibn Habis. Aqra ibn Habis ya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sumbantar Al-Hasan da Hussein, jikokinsa, ‘'ya'yan Nana Fatima, ‘ya'yan Ali bin Abi Talib. Manzon Allah yana sumbantar su. Aqra ibn Habis ya ce kai, ya kalli Annabi ya mamaki, ya ce inna li min alwaladi asharatu, ni fa ya Annabi ina da ‘ya'ya guda 10 irin wannan yara, ma qabbaltu ahadan minhum, wallahi ban taɓa sumbanta ko ɗaya a cikin su ba. Yau gashi Hassan da Husaini kana kama su, ba ma ‘'ya'yanka ba, jikoki, kana sumbantar su. Wannan yana nuna mana ashe Annabi yana da tausayin yaro, ya sumbanci yaro. Sau nawa kika kama ‘'yarki karama kika sumbance ta? Ba wai tana jaririya ba. Sau nawa kika ɗauki ƙaramin yaron ki yi abin burgewa kika sumbance shi? Sumbanta kamar yadda mijinki yake sumbantar ki, ki ji farin ciki da daɗi. Ko fushi kike yi, ko ranki a ɓace ne, ko kun yi fada da mai gidanki, da ya zo fita yana sumbantar ki, sai ki ji kin daina wannan fushi, kawai sai ki kare da dariya. Haka shi ma ɗa idan uwa ta sumbance shi, haka ita ma ɗiya idan uba ya sumbance ta, wannan farin cikin ake sa wa yaro. Yanzu ba kwa so ku rinka sa wa ‘'ya'yanku farin ciki a cikin zukata? To Annabi yana yi, ya rage gare ku ku yi ko ba za ku yi ba. Akra ibn Habis ya ce wallahi ‘'ya'yana 10 ban taɓa sumbantar ko ɗaya a cikin su ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle shi tare da bacin rai, ya ce man la yarham la yurham, duk wanda baya jin kai a cikin ku, wanda baya tausayi, shi ma Allah bai zai ji kansa ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan hadisi na Bukhari da Muslim ya nuna wa Akra ibn Habis daidai da sumbantan yaro kawai, ya ce idan baka sumbantan yaro kai ma baka da rahama. Kenan rashin rahama ne, rashin jin kai ne, rashin tausayi ne, rashin jawo ɗa gaba a sumbance shi. To wanda aka ce ka sumbance shi shine zaka masa dukan mutuwa. Wanda aka ce ka sumbance shi ne zaka masa dukan da zaka karya kashinsa. Wanda aka ce ka sumbance shi shine zaka masa dukan da zaka kurumta shi ko ka makanta shi, ko ka mai da ɗanka yana ɗingishi ka karya shi saboda bugu. Wani uban idan ya zo dukan yaro fa wallahi sai uwar ta ƙwace makami a hannunsa. Wani faɗan guma yake ɗauka ya jefar da yaro ya buga shi. Akwai wanda in ya zo dukan yaro sai buga kansa a gini. Duka wannan akhta ne, kurakurai da mutane suke yi wajen tarbiyyantar 'ya'yansu a wajen yi musu hukuma. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana ya wuce wajen wani yaro yana ta kuka, ya gan shi yana kuka. Hadisi Imam Bukhari. Ya ce kai ne ya same ka? Sai ya nuna masa, ya ce tsuntsuna ne ya mutu, ɗan ƙaramin tsuntsu ne, Nughayr, ɗan ƙaramin tsuntsu ne na yaro da yake wasa da shi, irin kalari ɗin nan, tsuntsu da yara suke wasa da shi, ya ɗaure shi na mai wasa, kawai sai ya tsuntsu ya mutu. Yaron saboda tausayi sai ya fashe da kuka, ya ta tsabga kuka a gaban tsuntsunsa. Manzo Allah ya tausaya wa yaron nan, ya kama shi yana shafa shi, yana masa lutufi, yana masa wasa. Ya Aba Umair, ma fa'ala Nughayr? Ya kai Aba Umair, ya labarin ɗan tsuntsunka, me ya same shi? Duba wasa, duba ɗaukan hankali, duba yadda Annabi mai rahama da matsayinsa da ɗaukakarsa yana tsayawa ya sunkuya ya yi wa yaro wasa ya rarrashe shi. Ke kuma baki da tausayi, ‘'ya'yanki tsoron ki suke ji, kai kuma baka da jin kai. Idan ka dawo gida yara su ta gudu suna shiga ɗaki. Akwai uban da in ya dawo yara da gudu yara suke shiga ɗaki. Wannan ba tarbiyya ba ne, wannan ba abu ne mai kyau ba. Uban ƙwarai, uban kirki shine wanda in ya dawo yara za su zo da gudu suna kama rigarsa, su ɓata masa riga da manja, su ɓata masa da koko, ba komai, a kai wa mai wanki ya wanke, arziki ne. Wani yana neman ɗan bai samu ba, wata tana neman ɗiyar ba ta samu ba. Kai kashi nawa kai wa uwarka? Shayi nawa ka zubar kana rarrafe Dan yaro ya zo ya maka wannan, me a ciki? Babu komai. Da haka ku mata, bai kamata a tarihinku, a ɗabi'unku a samu ghilza, ƙuntatawa da tsanantawa yara ba. Wannan yasa sai ku ga 'ya'yanku suna gudun ku, suna kama 'yan aiki. 'Ya'yanki sun fi son uwar da ta haife ki saboda ta fi tausasa musu. 'Ya'yanki sun fi son kishiyarki saboda kishiyarki ta fi ɗaukar su tana riƙe su. Duk wanda ta ga 'ya'yanta suna gudunta, suna bin wata, ki tabbatar tsarin tarbiyyar ki akwai yara. Allah ya sa kina ganewa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya an ruwaito cewa yaro jikansa Hassan, annabi yakan je gumtsi ruwan sanyi, ruwa mai sanyi, sai manzo Allah ya ɗebi wannan ruwa ya zuba a baki, sai ya samu fuskar Hassan yana yaro, sai ya fesa masa. Har yau har gobe bincike ya tabbatar da yaro duk inda yake yana sha'awar ka rinka watsa masa ruwa. In dai ka gumtsi ruwa ka fesa masa, ko a hannu ka watsa masa, za ga ya fashe da dariya, ya ruga da gudu, sai ya sake dawowa. Wannan wata tarbiyya ne da annabi ya koyar, kuma har yau ana yi. Ko yaranki za ki iya musu, ki rinka gwadawa yau da gobe, za su faɗa a tarihi cewa lokacin ina yaro babana yana ɗiban ruwa yana zuba mini. Wani yaro yana cewa, ya ce na kasance na haddace majjatan majjaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ala wajhi wa ana ibnu 7 sinin. Na riƙe lokacin ina ɗan shekara 7, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana gumtsar ruwa a bakinsa ya fesa mini idan ya zo gida. Annabi fa in ya zo gidan yara, gida ne na yara, in ya zo sai ya ɗebi ruwa sai ya fesa musu, sai su yi ta dariya. An ruwaito manzo Allah in ya tarar da yara suna wasa, suna tsalle-tsalle, suna guje-guje, sai ya tsaya, sai ya gaishe su, assalamu alaikum, wa alaikum assalam, su ta gaisawa da shi, su ta tattaba shi. Yara ƙanana. Amma me yasa mu yau ƴaƴanmu suke tsoron mu? Me yasa mu yau ƴaƴanmu suke gudun mu? Me yasa yau bamu da kyakkyawan mu'amala da ƴaƴanmu? Ku sani, addini ya zo mana da tausayi, addini ya zo mana da jin kai. To menene hanyoyin da shari'a ta ce mana mu ladabtar da yaran? Ga sunan hanyoyi kamar haka a gurguje. Akwai wato at-taghafulu anil khata. Wani lokacin idan yaro ya kuskure, sai ka nuna kamar baka san yayi ba, ka kawar da kai. Wani zai ce ai yaro zai lalace, ai wannan ɓata yara ne, ya za a yi? To ku gane, yana daga cikin tarbiyya ba koyaushe ake so uba ya rinka yawaita magana ba. Zan kawo muku maganar malamai akan wannan. Akwai lokacin da za a yi abin, kana gani kawai da fuska za ka ji abin, ka nuna ɓacin ranka a fuska, ba za ka yi faɗa ba. Kawai da kaga ana yi sai ka ɓata rai, kai fushi, ka tagafala, sai kai banza da shi. Za ka kai wallahi mama ta ranta ya ɓaci, kai mama ba ta so. To wannan shi ma wani uslubi ne na me, na ainihin wato tarbiyya. Amma shi wannan ba a ɗaukar sa har abada kuma kullum. Amma at-taghaful an al-khata yurtakabu ahyana, kau da kai akan kuskuren da yaro yayi ana yi ne wani lokaci bayan lokaci. Abu na biyu, al-iqabu sirran. Ana so a rinƙa yi wa yaro hukuma wani lokaci a ɓoye, kar a yi masa a bayyane a gaban kowa. Shiga da shi ɗaki ki rankwace shi, shiga da shi ɗaki ki zane shi, ba a gaban ƙannensa ba, ba a gaban ƴan uwansa ba. A wani lokacin kuma al'iqabu jaharan. Akwai lokacin da yi wa yaro hukuma a bayyane yake da amfani, kamar me? Yaron ya aikata wani abin da ƴan uwansa za su iya aikatawa, yaron ya aikata wani abin da ba a so abokanansa su aikata irinsa, to irin wannan abin to za a iya mai hukuma a gaban sauran don su gane cewa lallai mama ba ta so a aikata wannan abin, wane ya yi an masa hukuma. Duka wannan malamai sun yi rubutu a kai. Ba ni da lokaci da zan taka kawo muku misalai na laifuffuka da ya kamata a yi wa yaro hukuma a ɓoye da wanda kuma za a yi wa yaro hukuma a bayyane. Amma ki amfani da kwakwalwarki, ki amfani da basirarki. Ke kanki kin fi son mai gidanki ya rinka miki fada a ɓoye ba a gaban kishiyarki ba. Ke kanki kin fi son mai gidanki ya miki fada a cikin ɗaki ba a gaban 'ya'yanki ba. To shi ma ɗanki, ita ma 'yarki tana da wannan privilege ɗin, a kula mata da wannan, a kula masa da wannan, dan kada a bari yaro ya fanɗare da sauransu. Imamul Ghazali ya yi magana dangane da yawaita surutu da yawan fada da yawan duka da.
Iyaye suke wai kullum idan an yi laifi a gida, wai sai sun ladabtar, sai sun yi azaba, sai sun yi duka, ko sai sun yi fada, sai sun yi masifa, sai sun yi balahira, sai sun yi bala'i. Yake cewa wala tuksirul qawla alaihi bil itabi fi kulli hin. Yace fa innahu yuhawwanu alaihi ko yakunu alaihi sima'il malamati al malama. Yace wa yuzu a wato irtikab al qaba'ih wa yasqutu waqa al kalami min qalbihi, wal yakun al abu hafizan haibata al kalami ma'ahu fala yuwabbihuhu illa ahyana. Imam al-Ghazali yake cewa iyaye, ko uwa ko uba, kada ka yawaita ainihin wato zargin ɗanka ko dukan ɗanka ko azabtar da ɗanka ko kuma yin hukunci wa yaronka dangane da ainihin wato laifi da ya yi. Karka yawaita yi. Ya zubar da ruwa, ka zage shi. Ya makara bai je makaranta ba, ka dake shi. Ya yi fada da ɗan uwansa, ka zage shi. Komai aka yi sai kin yi magana, sai ka yi magana. Ya ce karka yawaita yin wannan. Ya ce wannan zai sa yaron ya rinka jin to ai ba wani abu ba ne, ina ce faɗa ne za a yi mutu an yi shikenan, yau ka yi, gobe ka yi. Abinda kullum kake jin sa, zaka ji tsoron sa? Ba za ka ji tsoron sa ba. Da haka iyaye su ɓoye kalmomin su na faɗa, iyaye su ɓoye tsumagiyarsu, ba kullum su batta a bayyana ba, ba koyaushe su rinka bugun yaro da duka ba, ba koyaushe suna da bakin zaki da cin mutunci ba. A'a, yaron zai saba da wannan abun. Shi yasa Imam Ghazali yake cewa sai ya zama mai sauƙi ne a gare shi dan ya ji ka zage shi ba wani abu ko kai mai faɗa, sannan kuma zai ci gaba da aikata wannan laifi. Sannan kwarjininka da tsoron zaka masa faɗa zai kauce daga zuciyarsa. Sannan kuma ka mai da wannan abun kullum sai ka yi, sai ka ji ana cewa me ne daman shi bai da aiki sai faɗa, daman baban mu kullum bai da aiki sai faɗa, baban mu ba ta da aiki sai faɗa. Haka Imam Ghazali ya ce kar ai wannan a cikin littafin Al-Ihya na Imam Ghazali rahimahullah. Dangane da dukan yaro, malamai sun yi magana akan hukuma bil. Wannan a musulunci, a shari'a, duka shine marhala ta ƙarshe, shine last stage da ake bi na yi wa yaro tarbiyya. Duk uwar da ta ɗauki ko duk uban da ya ɗauki duka shine abu na farko da zai yi wa yaro idan ya yi laifi, to ba zai taɓa cin nasara a cikin ladabtar da 'ya'yansa ba. Yaranka za su saba a duka. Shine za ga yaro an yi masa bulala 20 a makaranta, sai kada rigarsa yana dariya, saboda an saba dukansa a gida. Kuskuren da kuke yi iyaye mata, kuskuren da kuke yi iyaye in general, kun mai da duka shine abu na farko a wajen tarbiyya. Duka ko ba shine na farko ba. Sai an yi nasiha, sai an ja kunne, sai an kau da kai, sai an nuna fushi, sai an hana mutum in ya zo neman wani abu wani lokacin, sai an ja masa kunne an ce tun da kana yin kaza ba za a ma kaza ba. Dukkan matakan da za ki bi yaron nan ya taurare, to shine ake ɗaukan mataki na duka. Shi ma kuma dukan za mu yi bayani yaya ake dukan yaro, kowane yaro da irin dukan da ake masa. Da haka mu a musulunci ana iya dukan yaro, ana iya ladabtar da yaro da duka, amma a matakin ƙarshe, ba kamar yadda Turawa suke faɗa ko suke hanawa ba. Malamai su ma sun yi bayani akan wannan. Lallai a tarbiyya bin darb ko al'uqubatu bin darb tana da wani amfani nata, kuma tana da disadvantages nata masu tarin yawa. Ɗaya daga cikin malamai, Muhammad Qutb, ya yi magana yana cewa a tarbiyyatu bil uquba, ya ce amru tabi'i bin nisbati lil bashari wa ammatan wa tifl khassa. Tarbiyya da bugun mutum da yi masa uquba da duka wani abu ne da an riga is common, an san shi a duk duniya gabaki ɗaya. Duk ɗan adam ya san da wannan. Akwai waɗanda ba sa ɗaukan tarbiyya sai sun ji jiki a cikin mutane, haka kuma a cikin yara a keɓance. Yace fala yanbaghi an nastankira min babu tazahur bi al-atfi ala tifli. Bai kamata mu rinka hana ko muna musanta yi wa yaro punishment ta hanyar yi masa tsumagiya ko duka ba, wai saboda nuna tausayi da jin ƙan yaro kawai, ko kuma min babin tazahur bil ilmi, a nuna ilimi ya zo, wayewa ta zo, kar a daki yaro kwata-kwata. A'a, Sai dai a ce kada ya zama duka shine ya fi yawa, duka shine abu na farko ko na biyu ko na uku, a'a, duka shine abu na ƙarshe, amma lallai akwai amfanin duka. Yace wa tajribatul ilmiya ko al'amaliya, experience na yau da gobe sun tabbatar da cewa hana a yi wa yaro tarbiyya da ainihin wato yi masa hukuma, wannan wani abu ne wanda yake yana sa yaro ya fandare ko kuma mutane ba su fandare. Ko babba a kurkuku ana iya masa duka don ya gyara ɗabi'arsa. Don haka wannan ya ce la tuslih li jiddiyatil hayati wa mahamiha wa tajribatu aula bil ittiba'i min an-nazariyat al-ilma. Yace yau da gobe ta tabbatar da wannan yana da tasirinsa, yana kuma da amfaninsa a wurin da aka yi shi inda ya dace. Da haka mu bi abin da muka gane yau da gobe a cikin wato experience ya ba mu tasiri akan mu zo mu bi ra'ayin wasu wanda zai iya jawo mana lalacewar 'ya'yanmu da kuma zuri'armu gabaki ɗaya. Kafin mutum ya yi uquba albadaniya, ya yi amfani da bugu na yaro, to ya kamata fa ya duba cewa idan ya daki yaro nan, wai me akiba, menene consequences da zai biyo baya bayan ka bugi yaro? Principal, malamin makaranta a aji da zai daki yaro, ya kamata ya ga shin in ya duka na yaron zai daina? Malamai suka ce duk wanda ya san cewa idan ya yi duka ba za a daina ba, to kar ya yi dukan. Kar ka yi duka don morewa, kar ka yi duka don ka sa wa yaro haushi. Sannan ka duba idan gangan jikin yaron yana iya ɗaukar duka ko tana iya ɗaukar duka. Akwai malamin da ya zo yi wa yarinya budurwa bulala, sai da aka kai ta asibiti, aka kwantar da ita, aka mata treatment, aka sa mata iodine. Abin da yawan yawan malaman makaranta ba sa ganewa, yarinya budurwa 'yan shekara 11, 12, 13, 14, jikinta ba iri ɗaya ba ne da yaro saurayi ɗan shekara 13, 14. Yaro saurayi matashi balagagge yana iya ɗaukan itace da katako ka buga masa ya shanye, ya tashi ya kaɗa rigar sai jure. Amma yarinya budurwa ƙarama, in ka ɗauki tsumagiya ka tsala mata, zai iya fasa mata gadon baya. Fatar jikin mace ba iri ɗaya ba ne da jikin namiji. Mari idan ka mari mace yana iya kumbura mata fuska ya fasa ta. Da haka malaman makaranta, ita yarinya budurwa ku rinka kiyayewa ya za ku yi mata hukuma, wanda ya kamata malaman education da masu yin seminars su ma yi bayani shin yarinya mace ya ake mata hukuma. Akwai abubuwan da ake mata ba sai an dake ta ba, ba kuma shagwaba yaro ba ne ba. Ana samun matsaloli da yawa. Wani ya ɗauki tsumagiya ya zana yaro, sai gindin tsumagiyar sai ya balle da idansa, sai idan ya tsiyaye. Uban ya ce wallahi tun da aka zuba min da idan ɗana har abada, ni kuma za mu yi ta shari'a har abada da wannan malamin makaranta. A taƙaice dai sai da ta kai ga saura kiris a rufe makarantar gaba ɗaya. Malaman makaranta, ya kamata ku je ku karanta menene malaman addini suka faɗa akan punishment, menene malaman zamani suka faɗa akan punishment. Ba shi nake da tattauna akai ba, ina magana ne akan iyaye mata. Ke ma idan kina da yarinya budurwa, ba daidai ba ne ki sa yayyarta su ta dukanta da tsumagiya su faffasa mata jikinta. Wannan akwai hadari. Akwai wanda ya zo duka ya dake ta, ta ɗaga hijabi ya dake ta, sai tsumagiyar ta fada a kirjinta, sai kirjinta sai ya fashe. Ta yi ta jinya a mamanta, ta yi ta jinya, ya fasa mata mama, ya bar mata tabo har ta gama duniya, ya bar mata tabo. Ba daidai ba ne. Ku san ina ya kamata ku daka in za ku daki yaro. Dan Allah iyaye ku dinga kiyayewa, wannan abu ne wanda yake mai muhimmanci. Ka fara gani in na daki yaro nan zai daina, kuma dukan nan me tasirinsa a lafiyar yaro, kuma gobe da zai ƙara yin wannan laifin ban dake shi, to sai an kula. Su iyaye an sani cewa za a yi muku adalci, aljiddu wal hazam wal huzn, ƙoƙarin da kuke yi da azama da kuke yi wajen dukan yaran ku da nuna fushi. Duk uban kware da uwar kware an sani kuna so su gyaru ne a iya tunani mai kyau. Fatan ku yaran ku su gyaru ne, shi yasa kuke musu wannan hukuma din. To dole ne ku rinka sirka wannan tausayi da rahama da jin kai da muka muku bayani yayin da kuka zo za ku ladabtar da 'ya'yanku.
Wani a mawaƙi yana faɗa cewa faƙasa liyazdajiru wa man yaku haziman falyaksu ahyanan ala man yarhamu. Kasawa, ƙeƙashewar zuciya, mutum yana amfani da ita wani lokacin wajen ladabtar da yaro, amma ya rinƙa yi tare da tausayi da jin ƙai a cikin zuciyarsa. Lokacin da ka ɗaga tsumagiya kana bugawa yaro, kana tuna ƙa'idojin dukan yaro, kana tuna shekarun yaron, kana tuna iya numfashin da yaron zai iya ɗauka, kana iya tuna wani yanayi zai fada, sannan kuma akwai tausayi da jin ƙai da shari'a ta ce kai wa yaro. Ta sa malamai suka ce menene dokoki na ladabtar da yaro a gida idan ya aikata laifi? Na farko dai, ba a yi wa yaro uquba, punishment in general, ba sai duka kadai ba, sai an ga zunubin laifin da ya aikata ya cancanta a masa wannan punishment din. Wallahi wani lokacin, malama, idan yaro ya laifi ma, kyauta ake bashi a ce ga wannan, da Allah ka sake aikata wannan abu. Ƙwarai, karatu ne mai faɗi. Akwai lokacin da in yaro ya aikata wani laifi, kyauta za ka samu mai ƙarfi ka bashi, ka ce karɓi wannan, amma don Allah ka sake aikata abu kaza. Ku duba basira. Ko ba kun sani ai, yanzu ba muna da 'yan bindiga ba a ƙasar nan? Ba muna da ɓarayin daji ba a ƙasar nan masu kashe mutane? Akwai laifin da ya fi kashe mutane? Amma abin mamaki, gwamnati tana tattara su, ta ba su maƙudan kuɗi da jari, ta ce ga wannan, ku kawo bindigoginku, an yi muku afuwa. Ana yi. To dan me? Akwai wani laifi ne dan yaron ka yayi laifi ka yi mai kyauta ka ce kar yayi? Hikima ce, basira ne. Ba wai zuga shi aka yi aikata ba. In yana da hankali ai zai san cewa a tunda an bani kuɗi kan na yi, to insha Allah ta'ala ni ko ba zan yi ba. Sannan hukumar ta yi a daidai zunubin. Kada mutum yaro ya zubar da ruwa kawai a je a masa dukan da zai kwanta a asibiti, ba daidai ba ne. Wato hukumar ta zamanto ala ƙadarin zambi. Sannan kuma iyaye, ku daina tsoratar da 'ya'yanku na hukumar da ba za a taɓa yi ba, impossible. Ka riƙa gaya wa yaro in yi abu za ka yi masa abu kaza, kuma kai ka san ba za ka iya ba. In kika yi kaza sai na kashe ki. Kin san iyaye suna faɗa, idan ka sake kaza sai na yanka ka, in ka sake yin sata sai na jefa ka a rijiya, idan ka sake ɗaukar kuɗi sai na ƙona hannunka. Ba za ki iya ƙonawa ba, ba za ki iya jefa shi a rijiya ba. To sai ya je ya yi wannan abu kuma baki ba, yaron zai gane a shekariya ne, ya kuma ba a kashe ni ba. Kamar yadda iyaye suke yin kuskure wajen reward, wajen sawab. In ka ci jarrabawa zan sai maka mota irin tawa. Ayya, yaro ne ya riƙe, sai ya je ya dage ya ci jarraba, sai ce baba ka saya mota. Sai baka saya ba, zai ce wallahi baba ƙarya yake, wallahi na ci bai siya ba. Wani uba ya ce wa yaronsa in ka ci jarrabawa zan sai ma jirgin sama, kuma yaro yana son jirgin sama. Ya ce baba ya baka sai min jirgin ba? Ka zama makareci. To haka a hukuma ba a cewa idan kai kaza zan jefa ka a rijiya, zan jefa ki a kaza, zan kaza, zan kore ka a gidan nan kai. To yayi ba a kore shi ba. Da haka ku daina, wato at-takhwif bil mustahilat ake cewa, tsoratar da yaro da abubuwan da suke impossible, ba za su taɓa yiwuwa ba. Ku daina, ya saba tsari na me na tarbiyya. Kada a daki yaro ko ya mai hukuma da za a fasa jikinsa ko a kumbura masa fata, wanda duk wannan ya saba tsarin tarbiyya a tsarin musulunci. Bulala, malamai sun ce ana iya wa yaro bulala daga 1 zuwa 3 ne, daga 1 zuwa 3 ta isa. Duk dukan da zaki wa yaro kai ya wuce uku. In ya wuce uku to larura ne, sai in abun ya kai inna na'a, ya zama masifa, ya zama bala'i. To shi ma aka ce kar a yadda a wuce 10, saboda hadisin Abu Dawuda, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana cewa a wato idan ƴaƴanku a ku karantar da ƴaƴan muru auladakum bis salati min sab'i, ku umarci ƴaƴanku da rinka yin sallah suna shekara 7, wadribuhum alaiha li ashri, idan sun kai 10 ba su yi ba ku dake su. Kaga a nan gurin malamai suka ce ana dukan yara, kada a daki yaro ƙasa da shekara 10, wani istinbadi. Sannan kuma suka ce kar a daki yaro sama da bulala 10. Allahu akbar, fuqaha. Kar a dake shi sama da bulala 10, kuma kada a daki yaron da bai kai shekara 10 ba.
Duk yaron da bai kai shekara 10 ba, ba a yi mai bulala. Dan mai tarbiyya gaba ɗaya ya ce a daki yaro, babban laifin da yaro zai yi shine kin yin sallah. Amma Annabi ya ce kar a dake shi sai ya kai shekara 10. Da haka iyaye ku kula, duk yaron da bai kai shekara 10 ba, ba a dukansa. Sai dai a san yaya za a yi a yi masa tarbiyya, ba wai a dake shi ba, a yi masa wani abu da zai amfane shi. Yasa Malam Imamu Malik yake cewa la tajlidu fawqa asharata aswa, kar ku rinka dukan yara sama da bulala 10, illa fi haddin min hududillah, sai dai in haddi ne daga cikin haddodin Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma kar a daki fuska, kar a daki guri mai hadari kamar kan yaro, a mai bulala a ka, ko a kwala masa itace, ko irin rula ɗin nan da malaman makaranta suke ɗaukar rula da ake ja suna kwankwasa kan yaro. Kar a yi, zai iya bugan ƙwaƙwalwa ya je ya haɗu da jini a kashe yaro, ko kuma ya samu masa matsala. Sannan idan an zo dukan yaro, ba a duka a wuri ɗaya, a yi ta duka a hannu kawai. A'a, zai iya fasa hannu, ko a yi ta duka a gadon baya kawai. Ana so a rarraba dukan. Idan guda uku ne, ɗaya a ƙafa, ɗaya a gadon baya, ɗaya a hannu, a rarraba. Wannan shine zai sa guri ɗaya ba zai yi tasiri ya illatu ba a wajen ainihin azaba. Sannan ba a yin amfani da makamin da zai iya karya ƙashi ko ya fasa jiki, ko bulalar da take da waya a cikinta ta fasa jikin yaro. Duka wannan, ko da uba ya yi kuskure ya yi, ko da uwa ta yi kuskure ta yi, uba zai iya ɗaukan mataki akan uwa idan ta daki ɗansa yayin da ta fasa mai jiki, don ta saba wa shari'a. Haka ita ma uwa za ta nuna wa uba, ka daina dukan fasa jiki don yana da haɗari, yana iya kisan kai. Sannan da yin tarbiyya, ana so ya ɗauki nauyin hukuma da kanshi, kada ya sa wani ya yi. Inda kanka ne akwai tausayi a ciki, amma yayin da kace yayansa ya ta dukansa, to ba mamaki yayansa ya masa dukan da zai kashe shi. Kaga ya je yayi abin da ba kai kace yayi ba. Da haka in son samu ne kowa ya yi hukumar da kansa, sai dai idan mutum yana da larura, bai da lafiya, ko kuma yaron ya fi ƙarfinsa. Yanzu kamar ku mata, duk yarinyar da ta girma ko yaron da ya dan girma, ba za ka iya masa hukuma ba. Wata ran na ce wa wannan iyalina, na ce wani yaro da ya ba daidai ba, na ce ba za ki ladabtar da shi ba, ki zane shi mana. Sai ta ce ayya, ai yanzu ba zai da ku ba. Ta ce wallahi ina ɗaga tsumagiyar in ya riƙe, wallahi ba zan iya kwacewa ba. Ta ce yanzu wane ɗan shekara 10? Ta ce a'a, to jikina da nasa ɗaya ne. Ki duba yaro ɗan shekara 10 in ya riƙe tsumagiya a hannunki ba za ki iya kwacewa. Ta ce sai mu yi ta kokawa ya kada ni. Wani uba ya zo zai daki yaro, ya biyo shi da tsumagiya da gudu, yaron yana gudu yana gudu, ya bi shi da gudu, kawai yaron sai ya ci birki a gefe, sai uban ya yi gaba kasa ya je ya bugi gini, sai ya fasa bakinsa, ya ce ka fasa min fuska, wallahi tallahi. Sai gashi uwar gida tana, Alhaji, ƙarfin ka ba ɗaya ne da shi ba. Uba fa faɗuwa ya ma ya karye. Ku daina bin yara da gudu wajen duka, wallahi akwai haɗari. Irin gidaje masu tayil, wai za ka bi yaro da gudu, sai ya je ya taka birki, ka taka sulbi ka faɗi, ko kuma ki ɗauki makami ya riƙe. Wata uwa ta riƙe za ta yi duka, yarinyar ta riƙe tsumagiyar, budurwa ce, ki sake ni ce, ki sake, wallahi ki sake, ba za ki sake ba ko to ta ƙaru, in ba ki sake ba ta zama 10, kin ki ki sake ko to ta zama 20, kin ki ki sake ko ta zama 30, har aka kai bulala 100 yarinya ba ta sake bulala ba. To kun ga maganin kar a yi kar a fara. Da haka duk yaron da ya zama ya zama babba, kawai a san dabara za a ba shi wani shi ma ce wanke banɗaki ko a ladabtar da shi da wani abu. Dan Allah iyaye ku riƙa kulawa da wannan. Sannan kuma kada mutum ya rinka duka a lokacin da yake cikin tsananin fushi. Ka yi fushi ka kumbura, za ka iya kashe yaro. Mutum ya zo ya zama ana zargin sa. Sannan kuma wannan yana da muhimmanci duk mu kula da su. Abu na ƙarshe, akwai wasu abubuwa da mata suke aikatawa na kurakurai, don ana nuna mun lokaci yayi. Wannan ma ku ji shi da kyau, zai muku amfani dangane da tarbiyyar yara. Ga su kamar haka. Zan zo magana akan kwalli. Kwalli, kun san kwalli ai ko? Malamai da likitoci sun zauna sun yi rubutu dangane da amfani istimalul kuful ala radiya, amfani alcohol, amfani da kwalli wa yaro ɗan ƙarami jariri ko ƙaramin yaro da ake goyon sa. Na farko dai akwai waɗanda suke amfani da kwalli, wato suna sa wa yaro ɗan ƙarami jariri kwalli mai tsaki mai gari. Ku sani cewa ƙarfin idonsa da sinadarin da ke cikin idonsa baya iya ɗaukan wannan tsakin, zai iya illata shi.
Ba kuma kowane kwalli ne ake sawa yaro ɗan ƙarami ba. Yanzu idon ki zaki iya sa abu ki murje, amma shi fa jariri bai da hannun da in ya shiga masa wani guri zai iya murjewa. Haka ne? To ku yi taka tsantsan, ku kula da kyau amfani da kwalli a sa wa yaro saboda maganin ciwon ido ko dan kwalliya. Akwai kwallin da yake akwai ƙasa, akwai kwallin da kamfanin ba su da kulawa. Kuma kin san yanzu sinadaran da aka zuba a cikin kwallin, likita ya auna ya gaya miki idan yaron zai iya ɗaukan wannan kwallin? Amma iyaye mata suna ganin adi su ɗauki kwalli suna rambaɗa wa 'ya'yansu. Ka sa wa jariri kwalli ya zo ya zuba masa a cikin ido, ya tawaye, ya ta kuka, bai da hannun da zai iya ɗauka ya goge. Akwai cutarwa a ciki. Sannan kuma ana amfani da kwalli a cibiya. Cibiyar nan wuri ne mai haɗari. Ba kowane kwalli, ba koyaushe ake ɗaukan komai a sa ba, sai inda prescription na likita, sai in likita ya yarda. Akwai haɗari. Ko kuma wajen maganin raɗaɗi, idan raɗaɗi ya dami mutum sai a zo a sa masa wannan kwalli. Ana iya yin babba, amma ban da yaro ƙarami. Abu na gaba shine amfani da kankara, istimalu salt, amfani da kankara wajen ainihin rage raɗaɗi da zafi a jikin yaro. Ku sani ƙashin yaro da ƙashin babba fa ba iri ɗaya ba ne. Yaro ƙarami ba a ɗaukar kankara a damɓara masa a kansa saboda yana ciwon kai, ko ruwa mai tsananin sanyi saboda maganin zazzaɓi. Wannan kuskure ne. Ko kuma idan wuri ya kumbura, mu manya mun sani ana ɗaukar kankara a sawa guri a ɗaure. Yaro ba a masa wannan, saboda gangan jikinsa, tissue ɗinsa, tsokarsa, jijiyoyinsa ba su yi ƙwarin da za su iya absorbing wannan sanyi da za a iya sa masa ba. Zai iya illata shi. Idan aka ne, zai iya daskaran masa da ƙwaƙwalwa. Idan aka ne, zai iya toshe masa wata jijiya ta samu matsala. Duka iyaye suna amfani da waɗannan abubuwa masu haɗari. Sannan dangane da wato shayar da yaro, akwai iyayen da suna bin shawara na Turawa, ba sa ba wa 'ya'yansu mama na uwarsu da ta haife su, sai a rinka ba su wato allabanu a sina'i, ba allabanu tabi'i ba. Allabanu tabi'i shine na mace wanda ya zo daga kirjinta, nono wanda Allah ya magana a kansa, shari'a ta yi magana a kai. Yana da ingredient ɗinsa, yana da mukawwila ɗinsa wanda ilahiya ne, Allah ne ya yi nono, ruwan nono. Ba wani likita da ya yi shi, ba wani wanda aka ɗora masa nauyin haɗa ruwan nono. Allah ne tabaraka ta'ala ya samar da shi a jikin ɗan adam. Yaya za a kwatanta nonon da yake zuwowa daga ƙirjin mace da nonon da bature ya yi shi da madara? Ba za a taɓa haɗawa ba. Bincike ya tabbatar, na karanta cewa hatta yanzu ƙasashen Turai sun gane kurakuran da suke yi na bawa yaro madara a ƙi bashi nono. Likitoci na zamani sun tabbatar da illoli na amfani da nonon zamani ba nono na uwa ba. Da haka ku daina ba wa yaranku ruwan madara, ku daina ba wa yaranku allabanin sina'i, ku ƙi ku ba wa ‘'ya'yanku nonon kuwai saboda kuna zuwa ofis ko saboda kuna zuwa aiki. Samu a ainihin wato bulumboti, ki samu fida. Akwai na'ura yanzu ake sawa a mama, ki tatse shi, duk da shi ma yana da disadvantages ɗinsa kamar yadda likitoci ka faɗa, amma ya fi amfani sama da ruwan nonon zamani da ake bawa ‘'ya'ya. Abu na ƙarshe a da ya kamata ku kula da shi a wajen shayarwa shine zan rufe. Na farko dai, a daina ainihin wato barin ana shayar da yaro a baya numfashi, yana iya kashe yaro. An samu yara suna shan nono sun mutu. Ai jariri ne, kun san me yake faruwa? Sai ta sa wa yaro maman yana zuƙa kuma ya toshe hancinsa. Wata uwar idan ta zo sai ta danna yaron haka, ta jawo maman sai ta danne shi, yana sha yana sha, zai ga yaro yana gumi. Alamar gumi ba iska a jikinsa ne ai. Kun gane? Da haka kuskure ne saka wa yaro mama a danne bakinsa baya numfashi. Don haka ma wasu masana suke cewa ana so idan ana ba wa yaro mama, uwa ta samu hannunta mai tsarki ta ɗan sa a gefen bakin yaron, ga maman yana zuƙa ga kuma ɗan yatsanta.
Me amfanin wannan? Wannan yatsan zai bari iska ya rinka shiga bakin yaron, sannan kuma zai bari hancinsa yana samun iska a waje. Da waɗanda suke zuwa suna ba wa yaro mama sun lulluɓe shi a cikin hijabi, a ɗauki yaro a tsunduma shi a cikin hijabi, kuma a danne fuskarsa yana shan mama, kuma an rufe shi. In an ciro yaro ki ga yayi gumi sharkaf. Ku yanzu wannan kuna ganin daidai ne? Sai an yi karatu an muku bayani. Shi yasa malamai masana suke cewa idan za a shayar da yaro, to ana so a samu wani wuri da za a shayar da shi. Ki buɗe hijabinki, ki fitar da mamanki ba kowa, ki ba wa yaro, yana shan iska yana sha, sai ga yana ainihin wani karsashi, har cirewa yake yi, yayi wasa, yayi wasa, ya dawo. Da haka barin yaro yana shan nono babu iska, wannan yana iya kashe yaro, kuma da yawa an samu yara sun mutu ko a take ko daga baya. Yasa ake so in yaro ya sha nono na 'yan mintuna sai a zare shi, amma sai ya yi mintuna sai a zare shi, sai ya ɗan sha iska ya numfashi, a goggoge mai fuska, sai kuma a mai da shi. Sannan kuma ana so a rinka canja masa. Idan ya sha maman dama, ya sha, ya sha, ya sha, to tunda maman guda biyu ne kuma Allah ya bashi duka nasa ne, sai a juya a bashi ɗaya. Sai dai in Hassan da Husaini ne, ɗaya ki bashi Hassan, ki bashi dama, Husaini kuma ki bashi hagu. Ko kuma a rinka canjawa, gobe a ba wannan dama, gobe a ba wannan hagu. Amma ba wa yaro mama guda ɗaya, dan shi kika fi jan daɗi in yana sha, yakan sa maman mace kiga ɗaya ya zama babba, ɗaya ya zama ƙarami. Wannan kuma maza ba sa sa haka, dan namiji baya so ya ga maman mace ɗaya ƙarami ɗaya babba. Duk ya kamata ku kiyaye wannan, wani abubuwa ne na sirri naku wanda ya kamata ku karanta shi a makaranta ku kuma kiyaye. Sannan ana so a zaunar da yaro idan za a ba shi nono, ba wai a kwantar da shi a kwance haka ba gaba ɗaya. A'a, a ba shi nonon amma ya zama yana kishingide, an ɗan zaunar da shi, an tokare shi haka. Ina fatan kuna ganewa, an ɗan tokare shi. Idan ya sha maman yana wucewa ƙasa, yana wucewa ƙasa. Amma in kin kwantar da shi ya sha a kwance, to nonon fa zai ta tsayawa ne a nan, a hankali ne zai riƙa tafiya ƙasa, yana iya kumbura cikin yaro, yana iya sanya wa yaro gudawa, yana iya sanya wa yaro ciwo. Sannan kuma lallai ne in kin tsaye da yaro wajen bashi mama, kika ɗan ɗora shi a haka, kika ɗan mangare shi kaɗan, to ya fi samun iska yana shiga masa sama da in aka sa shi ya yi rigingine da sauransu. Wanda yake da haɗari kam, masu bawa nono, masu bawa yaro mama suna bacci. Allahu akbar, Allah ya tsawaƙe. Mace tana kwance kurin. Kai, wayyo, wayyo Allah, subhanallah. Mace tana kwance kawai sai ta kwantar da yaro, ta rinka bashi mama. Wannan ai wallahi sai na ƙarisa, ai sai na kammala. Wannan akwai haɗari ƙwarai da gaske. Abinda wasu mata suke yi na ai malam, kuma da an zo abu mai tsada kuma kun da ba kwa jina. To ku haƙuri, za a tada inji. Ajiya malama, masha Allah, ina gajiya, ya haƙuri, an ce baki ji daɗi ba. Allah baki lafiya, Allah warkar, Allah taimaka. Insha Allah bari yanzu mu kammala sai baki fafata. Eh, Allah saka da alheri, muna godiya. Masha Allah. Ko za ku rarrage fankokin ko nauyin ya musu yawa ne? Ku rarrage fankokin.
Na ƙasa, ga na ƙasa. Wannan bai kawo ba. Na'am. Yawwa, alhamdulillah, bari magana ƙarisa a gurguje. A ɗabi'ar da mata suke yi na bawa yaro mama a kwance, akwai cutar da yaro, matsaloli masu tarin yawa. Likitoci suna cewa shi yake sabbaba wa yaro ciwon kunne da kurumcewa. Ana ba wa yaro mama a kwance, an lulluɓe shi, ga uban zafi, ga kuma an saba wa ƙa'idar da ake ba wa yaro mama. Ana so a ɗan zaunar da shi a kishin gidan da shi. Saboda kasalar mace, sai ta jefa da jaririnta kurin tana kwance, sai ta miƙa masa maman tana bacci, wai yana ta sha. Haba dan Allah, wannan ba tarbiyya ba ne, kuma ba abu ne mai kyau ba. Wani lokacin maman za ta faɗi daga bakin yaron, ya yi ta wasa da bakinsa, yana ƙoƙarin ya kama, yana shashafawa da hannunsa, amma bai da basirar da zai iya kamo nonon ya dawo, ko kuma tsawonsa bai kai ya iya jawo maman ya sha ba. Ke kuma kina ta bacci saboda baki da kimtsi, saboda baki da lura, baki da kula. Kin fifita baccinki akan ainihin wato shayar da ainihin wato yaro. Da waɗanda suke shayar da yaro mama kuma suna jima'i. Abun mamaki, wannan wani irin ƙazanta ne wannan, wani irin tsari ne wannan? Tana jima'i kuma tana shayar da yaro mama. Wannan ba daidai ba ne. Sai a tsugunar da shi, a zaunar da shi. Ya saba ya iska, ba wai ki ɗauke shi a cikin tarin jama'a, ki tsunduma shi a cikin hijabi, ya zo yana sha, kin toshe masa hanci, ya zo wataƙila wannan ya masa ya zama harm gare shi, illatar da shi ba. Daga cikin kurakurai da iyaye suke yi wajen shayar da ainihin 'ya'yansu shine yaro yana shan nono kawai sai a cire nonon. Kalladi na gaji, shegen tsotso ne da kai. Kuskure ne zarewa yaro mamansa yana sha, ai nasa ne, ai Allah ne ya tanadan masa ai. Bai ga lokacin kafin ki haifu ba babu, sai bayan da kika haifu Allah ya kawo, ai ruwansa ne, abincinsa ne. Da haka tsari za a yi masa, lokaci kaza a bashi, kuma idan ya kama sha a ainihin bashi ya ƙarisa. Kamar fake ne, kina cikin cin abinci, kina jin daɗin abincin, kawai sai a zo a ɗauke kwanon abincin. Dan Allah daidai ne? To wallahi akwai iyayen da suke ta'addanci, ba ta'addancin bindiga ba, ba ta'addancin daji ba, a'a, ta'addanci na cutar da 'ya'yansu, suna shayar da 'ya'yansu. Ko wataƙila kina cikin ba da mama, mai gida ya kira ki, sai ki fuske bakin yaro. Wani lokaci ma sai ga yaro yana kuka, ko kuma ruwan nono yana ta ɗiga, ko kuma kin je zaki wani abu sai ki fuske yaro. Wanda ki dan rungume shi, ki dan raka shi, ki mai dabara, ki zare maman a hankali, haka ake yi. Sun ce wannan yana affecting kwakwalwar yaro, yana affecting zuciyar yaro, kuma yana affecting gangan jiki da lafiyar yaro. Shine wato taqti' ar-rada ala sabi kenan fauran. Sannan kuma ana so ki nisanci amfani da sabulu wajen wanke mamanki. Mata masu wanka da sabulu, ba a ɗaukan sabulu ana goge gaban mama da shi, musamman masu shayarwa, yana da haɗari. Me yasa? Suka ce likitoci ne suke faɗin wannan, malaman addini kuma suka goyi musu baya. Suka ce sinadaran da ake amfani da shi wajen yin sabulun ba su lura da idan ya taɓa gaban, wato kan maman mace, wace illa zai iya wa yaro ƙarami. Wataƙila kin sa sabulun bai wanku ba, kin sa ruwa bai wanku ba, kika ɗauka daga fitowa daga wanka kika ba yaro, ya je ya tsotsi wannan ingredient ko wannan chemical da aka yi sabulu, sai ya kashe miki ɗa, sai sa wa ɗanki kansa, sai ya wa ɗanki wani ciwo, ɗanki wani ciwo da bai sani ba. Da haka omo, sabulu ba a amfani da shi wajen wanke gaban mama, saboda sinadarin da aka yi shi ba a yi shi dan ya yi caring yaro ko ya kula da yaro da yake sha ba. Yanzu akwai wani baturen da ya wani kamfani, idan ya yi sabulu yana kula da mace mai shayarwa kar ta sa wannan sabulun a jiki?
Ba ga akwai wani sabulun da in kun sa shi ma za ku kamar turare ne ba? Wani sabulun za ku ji ma yana miki ɗan zafi zafi kafin ya bar jikinki ba? Haka sabulai na gargajiya da ake amfani da su. Abinda likitoci suka ce, abinda aka fi so mace ta wanke mamanta gabanta da shi, gaban mamanta da shi, shine ta samu clean water, ruwa mai tsarki, ko da sauran gangan jikin cikin wanki. Yasa wasu ma suna wanka da breziya ne a jikinsu saboda kiyaye lafiyar ɗansu. Wannan matan da suka san me suke kenan. Sai ki sa farin ruwa, sai ki wanke, haka ake yi. Sannan ba a ɗaukan kowane tsumma a goge saboda nono ya zuba. Kin kan wata kawai sai ta ɗauko ƙarshen zaninta sai ta goge. Wataƙila akwai germs, akwai cututtuka, akwai larurori da ake sabbaba wa ɗanki ciwo. Yanzu kuma damar yayin ɗaukan ciwo ne. Ba ya ka ƙara so ba ma yanzu zan tsaya. Ba ga sun natsu ba. Na ce baka ga sun natsu ba? Akwai karatun da kaga sun bashi natsuwa sama da wannan? Ai na gane sirrin ku, shi yasa na ɗauko muku wannan. Ai kowa ta shiga taitayin ta yau. Daga ƙarshe, likitoci suna faɗa cewa idza da'at al-haja aw ad-darura ila isti'mali al-mar'a al-laban as-sina'i fa 'alayha an tura'i al-ashya. Idan larura ta sa zaki ba wa yaron ki madara saboda zaki je aiki, ko zaki ba wa yaron ki ko Cerelac, ko duk abin da ake ba wa yaro, to ki kula da abubuwa kamar haka. Ki tabbatar da wani kamfani ne yake yin wannan kayan abincin da ake shayar da yaro. Sannan ki tabbatar kin ba wa masana su duba miki ingredients, da me da me aka haɗa wannan kayan abincin da ake ba wa yaro. Akwai kamfani masu kulawa, akwai wanda ba sa kulawa. Ba zan faɗi sunansu ba, marasa kulawan kar su turo a kama ni. Waɗanda kuma suke kulawa ba zan faɗa ba don kar su ce na musu talle. Amma magana ta gaskiya, akwai kamfanin da ba su da kulawa, suna yin abincin yara amma ba kulawa, akwai ƙazanta a cikin sha'aninsu. Kuma likitocin suka ce ki tabbatar da tsaftar kwanon da zaki kaɗa masa abin, robar da zaki zuba masa madarar, cokalin da zaki gauraya. Ba a ɗauko ajiyayyen cokali da aka wanke shi kurin a zo a gauraya wa yaro madara a bashi, akwai haɗari. Shi gangan jikinsa nan da nan yake ɗaukar cuta sariya da wuri. Yanzu ni namiji babba zan iya daɗewa ina shan abu, wato immunity na jikina zai iya bani kariya sosai ga ciwuka, amma yaro immunity na jikinsa bayi da ƙarfi, nan da nan idan ya sha wani abu zai iya cutar da shi. Shine za ga yaro yana ta gudawa ba a san sababi ba, yaro yana ta zazzabi ba a san sababi ba, duka wannan matsala ne. Sannan idan yaro ya canja ɗabi'arsa aka ga yana gudawa lokacin ana ba shi irin wannan abinci na gwangwani ko na roba ko na madara, to a yi ƙoƙari a je wurin likita a gaya masa cewa ga irin madarar da ake bashi, ga irin abincin da ake bashi, shi kuma zai ba da shawara a canja kaza, a bayar da na kaza. Sannan daga ƙarshe, ku kiyaye kulawa da nau'in abinci guda ɗaya da yaron ku ya saba da shi. Abincin da yaro ya saba da shi a ci gaba da bashi, kuma shi ma in a short period of time, kada ya zama an daɗe ana bashi wannan. Idan an yi masa wannan, to sai a daɗa neman shawarar likita in za a canja. Kenan ina nufi idan kina bashi nau'in madara kaza, to kada gobe kawai ki ce ai ba a samu kaza a shago ba, siyo masa kaza ma a bashi. Wallahi akwai iyayen da normal madara kawai wanda mutane suke sha a bakin titi shi take ɗauka ta kaɗa wa ɗa. Kin cuce shi, kin zalunce shi, baki aiki da ilimi ba. Ku yi haƙuri, abubuwan suna da yawa, kuma harkokin ku na mata ba sa karewa. Lokaci yayi da zan dakata, kuma na ga malama ta shigo, bari dan taka birki a nan. Abinda na faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, wanda na yi kuskure ko tuntuɓa harshe ina neman afuwar Allah ta'ala. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Gashi ka zo ka ta tsaye da ni, na gama baka zo ba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya saka wa.